Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama wasu gurɓatattun mutane masu damfarar mahajjata a yayin aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Dubun wasu gurɓatattun mutane biyu masu suna Abdullahi Adam Dala da Bashir Jibril KMC ta cika, inda aka kama su suna damfarar mahajjata a ƙasa mai tsarki. Sai dai Bashir Jibril ya gudu, yayin da shi kuma Abdullahi Adam Dala wanda ya shiga hannu an kama shi da laifin damfarar wasu Fulani guda biyu da wasu mahajjata daga jihohin Kwara da Kaduna, inda ya ƙwace musu daloli ya ba su dala ɗaya-ɗaya. Sai dai alamu ya nuna cewa 'yan damfarar ba 'yan asalin Najeriya ba ne, duba da yanayin harshen wanda aka kama, kawai sun yi amfani da sunan jihar Kano a matsayin jihar da suka fito. Ministan jin ƙai ta Najeriya Hajiya Sadiya Faruk ita ta jagoranci kama mutumin tare da taimakon tawagar ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau, inda ta nuna ɓacin ranta matuƙa ta kuma umarci da a ƙwace kuɗaɗen mutanen da suka damfara a maida musu da kayansu. Wanda ya samu wannan rahoton daga shafin jaridar Rariya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare mu daga sharrin bin zuciya, amin summa amin.